Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Misbahu na marubuciya Sidiya, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar da manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari tun bayan da su Daɗi suka yi sallah asuba suka koma bacci. Ba su suka farka ba sai 12 na rana. Hajiya da Suzy tun suna jiran fitowarsa har suka cire rai. Su kansu masoyan irin baccin da suka yi ya ɗaure musu kai. Sai yanzu Daɗi ya ƙara tabbatar da abin da Alhaji Jamil yake gaya mishi na cewa matuƙar yana tare da abin da yake so ya kuma sami yanda yake so, to ba shakka zai iya mantawa da komai. Wanka suka yi suka shirya cikin wata haɗaɗɗiyar shadda mai tsada da ta ji aikin wuta. A tare suka nufi sashin Hajiya. Hajar sai sun sunkui da kai ƙasa take yi don gani take Hajiya za ta gano abin da ya faru tsakaninsu. Bata san tun lokacin da Hajiya ta ga yanayin shigarsu ba da kuma irin farin cikin da Daɗi ke ciki a yau ya tabbatar mata da komai. Iya murmushinta kawai ta yi irin nasu na manya tare da saka musu albarka. Tun daga wannan lokacin barista babu ranar da baya zuwa gidan Daɗi. Ba don kowa ba sai saboda Suzy. Dan shi har ga Allah yanayin nutsuwarta da hankalinta ya sa ta yi matuƙar kwanta masa a rai. Yana ta neman hanyar da zai iya sanar da Hajiya. Dan ya san ita ce za ta tsaya masa har abin nan ya yiwu. Bai san Hajiya mace bace mai matuƙar karantar yanayin mutum. Ko in ce ya sani, mantawa ya yi. Tun yana ɓoye-ɓoyen har ya fito ya gaya Suzy abin da ke ran shi. Bata nuna mishi komai ba, don haka ya lashe takobin neman soyayyarta ta duk inda zai iya. A ɓangare ɗaya kuma ga Alhaji Jamil da tun ba yau ba yake masifar ƙaunar Suzy, wanda kusan za mu iya cewa tun tana ƙarama yake ɗawainiya da santa har kawo yanzu da ta girma, wanda Daɗi ba da masaniyar hakan. Inda matsalar take kuma ko so ɗaya bai taɓa furta Suzy cewa yana ƙaunarta ba. Ba don komai ba sai don Alhaji Jamil mutum ne mai matuƙar zurfin ciki da kawaici. Yana ganin kamar bai kyauta ba idan har ya ce zai auri 'yar Daɗi. Ba don komai ba sai don Daɗi babban aminin shi ne na har abada, wanda ba ya da tamkar shi. Sannan kuma yana tare da Daɗi ne tun kafin ya auri mahaifiyar Suzy, wato Kubura. Da wannan yake ganin ya zama wajibi ya lallashi zuciyar shi don baya so ya aikata wannan abun kunyar. Idan da kara ai Suzy 'yar shi ce, ko Daɗi baya raye shi zai zama ubanta. A gefe ɗaya kuma idan ya tuna halaccin abun a addinance sai ya ji ba zai iya haƙura ba ko nan da can. Gashi a yanzu ƙaunarta daɗa mamaye kowane lungu da saƙo na ilahirin jikin shi take yi. Wasu lokutan idan ya zauna sai ya ga zuciyar shi bata yi mishi adalci ba. Ta rasa wacce za ta so sai 'yar shi, 'yar babban aminin shi. Duk da cewa ko a shekaru Daɗi ya girme masa nesa ba kusa ba. Sai dai ita soyayya ba ruwanta da wannan. Halitta Allah ce da ke ratsa duk wanda ta so a kuma lokacin da ta ga dama. Takan iya yi wa mutum mummunan kamu, musamman idan wanda ta yi wannan illar ya yi mata gurguwar fahimta. Sanda Alhaji Jamil ke yi wa Suzy har ya kai ya kawo idan ya ganta baya iya samun sukuni. Zuciyar shi sai ta dinga bugawa. Ji yake kamar ya tashi ya je ya rungumo ta, amma ba dama. Baya taɓa samun sukuni har sai ya ɗaga daga inda take. Wannan dalili ne ma yasa ya rage zuwa gidan Daɗi don dole, ba don ya so ba. Ga Hajiya ko da yaushe tambayarsa take akan me yasa ya rage zuwa kamar da. A tunaninta gidan Daɗi ai kamar nashi ne. Gashi shi matar shi ba mazauniya ba ce. Wannan yasa Hajiya ke yawan yi masa faɗa akan ya daina zama shi kaɗai, saboda kaɗaici kada wani ciwon ya je ya kama shi. Amma kuma duk randa abin ya tsikaro shi na son ganin Suzy, ya zame masa wajibi sai ya je gidan ko da ba zai mata magana ba. Yau ma hakan ne ya faru bayan ya dawo daga harkokinsa na kasuwanci, kai tsaye gidan Daɗi ya nufa. Tun bayan la'asar har kusan bayan isha. Yana tare da Hajiya suna ta hira. Rashin wurgawar Suzy ya sa duk ya shiga damuwa, sai waige-waige yake ya ga ko zai ganta, amma shiru babu alamar ta. Har Hajiya ta ɗago shi ta ce masa ko wani abun yake nema ne, Amma sai ya ce a'a. Yayin da ita kuma Suzy tana ɓangaren Hajar tana ba ta labarin Barista Kabir yadda yake matuƙar ƙaunar ta. Wato wani abin da Hajar ta fahimta game da Suzy shine Suzy na matuƙar son mai nuna mata kulawa. Wannan ne yasa barista bai sha wahala sosai wurin neman soyayyarta ba. Duk da cewa ita ɗin tana da muskilanci, amma hakan bai hana ta nuna jin daɗinta a fili ba ga duk wanda ya ɓata lokacin shi a kanta, musamman ta fannin soyayya. Bayan ta gama zayyana wa Hajar komai, Hajar ta fahimci cewa lalle fa Suzy ta faɗa tarkon so kuma mai tsanani. Ta ce mata, ni shawarar da zan baki shine ki yi a hankali. Dan na fahimci ke baƙuwa ce ta wannan fannin. Yana da kyau ki iya bambance tsakanin so da kuma ƙauna. Wannan ne zai taimaka miki wajen gane wa ya kamata ki so da kuma mai son ki na gaskiya. Nan Hajar ta ci gaba da ankarar da ita tare da yi mata 'yan nasihohi akan yadda za ta kula da kanta. Suna cikin hirar ne sai ga barista ya kira ta a waya. Ya ce mata ya zo yana sashin Hajiya. Ta ce to gani nan zuwa. Tana gama faɗar haka ta yanke kiran. Murmushi Hajar ta yi tare da tambayar ta shi ne? Suzy na murmushi ta ce i shi ne. Ita ma Hajar murmushin ta yi tare da cewa to motar soyayya. Jira ni in ɗauko hijabi na a rage min hanya. Dariya maganar Hajar ɗin ya ba ma Suzy. Ta ce kai Anti Hajar, ni ɗin ce kuma motar soyayya? Hajar ta ce ai kin ma wuce mota, sai dai tashar mota. Dukkansu dariya suke yi da haka suka ƙarasa zuwa sashin Hajiya. Da sallama ɗauke a bakunan suka shigo falon. Mutanen da ke ciki suka amsa musu. Tun daga nesa Kabir ke sakarwa Suzy murmushin ƙauna. Ita ma bata ɓoye farin cikinta ba na ganin shi. Da haka har suka ƙaraso suka zauna. Hajar ce ta ce la Abu Samir yaushe ka zo? Hajiya ta ce wa wai Jamilu? Ai ya daɗe a nan muna ta hira abunmu. Hajar ta ce shine baka kira mu mun zo an yi da mu ba? Hajar ta faɗa cike da tsokana. Ya ce wa kenan wannan hira ai ta girme ki dan ta manya ce. Ɗana ganawa da uwar shi wa ya gayyato bare kuma. Zaro ido Hajar ɗin ta tare da cewa tabɗijan wai ma bare. To Allah ya sa yanzu na fi ka fawa a wajen Hajiya. Alhaji Jamilu ya ce habawa yarinya tukunna dai sai dai ki fi daɗi amma ba ni ba. Cike da raha Hajar ta koma kan kujerar da Hajiya ke zaune tana faman yi musu dariya. Ta makalkale Hajiya tare da shagwagwabewa tana faɗin wai Hajiya ta kin ji wai ya fi ni fawa. Hajiya na dariya ta ce ƙyale shi yata. Yanzu kuma ai ke ce sarauniyar fada, sauran kuma sai dai su zo a fadawanki. Cike da jin daɗi Hajar ta sake rungume Hajiyan tana faɗin da kyau Hajiya ta. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ka dai ji ko Abu Samir? Alhaji Jamil ya ce ke ni dan ubanki ki saken mini tsohuwar mu. Ji yanda kika wani makalkale mana ita kamar za a maida ki ciki. Hajar sake mannewa Hajiya ta yi. Alhaji Jamil ya ce au ba da Hausa nake miki magana ba. Tasowa yake shirin yi yayo kanta. Hajiya ta ce a'a haba Jamilu. Ya za ka zo har gidan 'yata kana nema ka takura mata? To ka fitan mun a ido ka ji na gaya maka. Idan ba haka ba kuma ka tashi ka tafi, mun gode da ziyara. Ina ji ma yau mama kowa kai ba nan ka so zuwa ba. Dariya Hajar ta dinga yi wa Alhaji Jamil har da su gwalo. Alhaji Jamil ya ce gaskiya sai na yi da gaske. Don ba zai yiwu a ce wannan yarinyar mai kama da maƙotana ba na neman ƙwace min fada. Hajiya ta ce to ai sai ka ba da himma. Dukansu da ke falon sai dariya suke musu. Sai a lokacin Hajar suka gaisa da Kabir, Suzy kuma ta gaida Alhaji Jamil. Suna cikin haka ne Dadi ya shigo. Ganin duk yanda suke raha yasa ya ce yau kuma wani albishir kuka samu ne haka? Alhaji Jamil ya ce ina fa albishir, matarka na neman ta ƙwace min fada a wurin Hajiya kuma bata isa ba. Dadi ya ce yo isa kuma ta nawa? Ni kaina nan ina jin ka kusa jin an ce Hajiya ta zane ni da bulala akan Hajar. Alhaji Jamil ya ce ka ce kai ma ba baka a baya ba. Dadi na dariya ce ai kuma sai ka yi, ga ta nan ka tambaye ta. Hajiya ta ce kwa ji da shi ‘yata kuma li'ila fi ƙurai. Alhaji Jamil ya ce la ka ji Hajiya na neman ta yi mana baki. Dukan suka saka dariya. Har kusan 10 na dare suna nan suna ta shan hira cikin raha. Abun gwanin ban sha'awa.
Dan idan ka gansu a yanda suke zaune ba za ka ce ba 'ya'yan yanda suke zaune ba za ka ce ba 'ya'yan Hajiya ba ne su. Dadi ne ya fara miƙewa ya ce shi zai shiga daga ciki don bacci yake ji. Da haka ya musu sallama ya ficewar shi. Matar shi na ganin haka ita ma ta miƙe ta bi bayan shi. Ya rage daga Hajiya Suzy, Alhaji Jamil sai kuma barista. Dan auta ta daɗe da yin bacci tun shigowar Alhaji Jamil. Barista yau ɗin gaba ɗaya ji yake an takura masa, gashi dare yayi amma bai samu damar ganawa da masoyiyar shi ba. Ganin lokacin tafiyar shi ya kusa kuma matuƙar ba shi ne ya kira Suzy ba, ya san ba zuwa za ta yi ba. Miƙewa ya tare da cewa, "Hajiya, ni ma fa jirgi na zai ɗaga dan na fara jin bacci." Hajiya ta ce, "Gaskiya kam ya kamata ka je ka ɗan huta, sai da safe." Shi ma sai da safen ya yi musu tare da miƙawa Alhaji Jamil hannu ya yi masa sai da safe. Sannan ya dubi Suzy da ke zaune kamar babu ita a wajen. Ya ce, "Biyo nike amso auta cakulet ɗin da na siyo mata. Da safe ki bata, saura kuma ki sha mata." Murmushi kawai Suzy ce don ta san me hakan ke nufi. Shi ya fara yin gaba sannan ta bi bayan shi. Saɗaf saɗaf. Alhaji Jamil sai bin su yake da ido. Dan tun lokacin da Kabir ya zo har ya kira Suzy a waya, ba jimawa sai ga ta ta zo, duk akan idon shi ne. Gaba ɗaya ya kasa samun sukuni, don haka shi ma yi wa Hajiya sai da safe ya fito. Waige-waige ya shiga yi ya ga ta inda zai hango su. Kamar an ce waiga hagun shi, ya hango Suzy a zaune cikin mota. Kabir mazaunin dire. Ya hango Suzy a zaune cikin motar Kabir a mazaunin direba. Ta sako kafafuwanta a waje. Yayin da shi kuma Kabir ke tsaye riƙe da murfin motar da Suzy ke zaune. Kai da ka hango ka san suna cikin farin ciki da jin daɗin hirarsu. Ran Alhaji Jamil ne ya ɓaci sosai. Wani irin haushi da takaici ya tokare mishi maƙoshi. Tunanin yadda zai iya ɓata musu wannan zaman ya fara yi. Ƙarasawa ya har inda suke tsaye. Suzy na ganin shi ta miƙe da sauri tare da dukar da kanta ƙasa. Kabir ya ce, "A kai ma ka fito kenan." Alhaji da ke jin kamar zai yi aman zuciya ya ce, "I wallahi." Kabir ya ce, "To Allah ya ba mu alkhairi." Wani bakin ciki ne ya ƙara taruwa ya tsaya masa a gaban zuciya. Kamar kar ya ce komai sai kuma ya ce, "Dama cewa ne ko za ka ɗan ajiye ni idan ba damuwa. Motar ta wuce ta ɗan samu matsala, da ƙyar na samu na ƙara sunan yau. Sai gobe zan turo bakanike ya duba ta." Ba tare da Kabir ya kawo komai a ran shi ba ya ce, "To ba damuwa." Sannan ya mai da duban shi wurin Suzy ya ce, "Mu je in raka ki ciki." Ba musu ta shige gaba, shi kuma yana biye da ita a baya. A haka har sai da ya kai ta ƙofar sashin Hajiya da ya san shiga kawai za ta yi. Ya ce, "Sai da safe ko?" Ta ce, "Allah ya kai mu." Kiss ya a tafin hannun shi tare da aika mata da sauri Suzy ta shige ciki, cike da jin kunya. Duk abin nan da suke Alhaji Jamil na kallon su ba tare da sun sani ba. Ran shi ya yi ƙololuwar ɓaci dan ko Kabir da ya ajiye shi a gida bai yi iya masa godiya ba, kawai shigewar shi yayi gida. Daren ranar Hajar ta wani mummunan mafarki akan Kubura. Wai ga su nan a jeji tana gudu, Kubura na binta da gudu da wani mummunar siffa. Addu'o'i take jerowa a bakinta, daga haka Kuburan ta ɓace bata sake binta ba. Wannan mafarkin ne ya matuƙar firgita Hajar. Dadi yake kwance a kusa da ita da sauri ya tashi yana ƙoƙarin kunna wutar ɗakin. A firgita Hajar ita ma take, duk ta yi zufa. Tsananin tashin hankalin da ta shiga ya haifar mata da ɓarkewar jini. A daren Daɗi ya kai ta asibiti ba tare da ya gaya kowa ba. Sai dai kafin ma su kai asibitin Allah ya nashi ikon. Don kuwa cikin da ke jikin Hajar tuni ya zube. Wannan abu da ya faru bai yi wa Daɗi daɗi ba ko kaɗan, don kusan har ya fi Hajar ɗin damuwa. Yanda Daɗi ya shiga tashin hankali, kai idan ka gani zaka ɗauka wannan shine karo na farko da za a yi mishi haihuwa. Ba don komai ba sai saboda tsananin ƙaunar da yake yi wa Hajar ɗin. Hajar ta sha wahala sosai, ta zubar da jini matuƙa. Wannan ne yasa aka buƙaci dole sai an yi mata ƙarin jini, banda wankin mara da aka yi mata. Jinin Daɗi aka ɗiba aka sa mata. Hajiya ce ta koma asibitin tana kula da ita.
Kwanan su 4 ta ji sauƙi, alhamdulillah, aka sallame suka dawo gida. Mutanen arziki sai zuwa yi mata sannu suke yi. Alhaji Jamil ma ya zo ya gaishe ta. Bayan sun samu sarari ne Hajar ke faɗa masa irin mafarkin da ta yi. Ya jima yana jimanta abin kafin ya yi mata addu'a Allah ya tsare gaba. Ya ce kuma ta ƙara dagewa da addu'o'i. Bayan Alhaji Jamil ya koma gidan shi, ya kirawo yayan shi mahaifin Hajar, ya shaida masa abubuwan da suke faruwa. Sai dai an yi rashin sa'a mahaifin Hajar ɗin baya ƙasar gaba ɗaya, ya je taron ƙaddamar da wata gidauniya ta taimakawa nakasassu kan harkar lafiya, kuma ya gaya masa zai ɗauki lokaci a can ɗin, aƙalla wata 5 ko 6. Alhaji Jamil bai ji daɗi ba don ya san da a ce yayan nashi na ƙasar, to shakka babu zai ba da gudunmawar shi, musamman da Allah ya yi mishi tarin baiwa da hikimomi irin daban-daban. Yana da ƙwarewa akan duk wata harka ta jinni da sauransu. Wannan ne yasa Alhaji Jamil ya haƙura ya bari har sai ya dawo, dan babu abin da za su iya yi babu shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.